Yau insha Allahu ta'ala nasihar da za mu yi wani hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah, wanda ke cikin Sahihul Bukhari, haka ma da Sahihu Muslim. Yana cikin littafi na Abi Abdurrahman Al'allama Muhammad Nasiruddin Albani, haka ma yana cikin Sahihul Jami'i. Al'imamu Abu Dawuda ya fidda shi a cikin Sunan, haka ma al'imamu Tirmidhi yana cikin Sahihu Mawarid Zam'an, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, yana cikin Sunan Ibn Majah, littattafan sunna masu yawa, Al-Musnad na al-Imam Imam Ahli Sunnati wal Jama'a al-Imam Ahmad bin Hanbali. Ya Allah ka ji kansu musu rahama gabaki ɗaya. Wanda hadisi ne na wanda ga cikin sabon manzon Allah ya rawaito shi, wato Abdurrahman ibn Sakhar, wanda an ka fi sani da Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya wuce a wurin mata suna a zaune, sai yake cewa: ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yi ta sadaka, ku yawaita sadaka, ku dinga sadaka, in ji manzon Allah. Fa inni ra'aytukunna akthara ahlin nar, domin ni na ga ku mata ku an mafi yawa daga cikin 'yan wuta, in ji manzon Allah. Faqamat imra'atun, sai wata mata ta miƙe ta ce: lima ya Rasulullahi, dan me mun ka fi yawa a cikin wuta? Qala, sai ce: tukthirna la'ana, kuna yawaita la'ana, wa takfurna al'ashir, kuma kuna kafirce ma miji. Wannan hadisin bil haƙiƙa yana tsoratar da 'yan uwa mata akan su mayar da hankali ga rayuwar duniya. Rayuwar duniya la shakka annaha faniya, mai ƙarewa ce. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Duniya takan mayar da mutum ya kasance mai ɗemuwa, bai ma sanya an kai ba. Duk wanda ya azata nasba ainihi ita yake dibi, so wallahi al'azim kafin ya rabu da ita sai ya nadama, nadamar da ba ta amfane shi fi duniya, ballantane ma lahira. So mai kamata ka san da cewa, ki san da cewa ki yar uwa mace musulma, wata rana za ki koma wurin Allah maɗaukin sarki. Dukkaninmu masu komawa muke wurin Allah. Sa'annan za a yi muna hisabi, za a tambaye mu akan dukkanin abin da mun ka aikata, mai kyau ko mara kyau. Idan Allah maɗaukin sarki ya azurce ki kina tare da mijinki, ki gode wa Allah maɗaukin sarki, ki zauna da shi zama zamantakewa, zama na ibada na samun aljanna. Domin aljanna ki, in ji manzon Allah, tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Har idan kin ka yadda wannan mijin da Allah maɗaukin sarki ya baki, kin ka sakakance, kin ka bi ma wa'innan mata na duniya, 'yan fina-finai innan kin ka bi musu wurin samun wato ɗabi'a ta zamantakewa da wannan mijin, so wallahi al'azim a nan cikin duniya zaki nadama, haka ma ƙiyama zaki nadama abinda ba a buƙata. Yau mai tadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Zaki dinga tunani da kin sani kin tsaya kin bauta wa Allah ƙarƙashin wannan mijin naki, amma lokaci ya riga da ya ƙure, ba yadda kin ka iya. So me ya kamata ki mayar da hankali ƙwarai da mijin da Allah maɗaukin sarki ya baki. Aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafar shi. Zama aure zama ne na haƙuri, dole sai an samu haƙuri. Haka ma da 'yan matan da waɗanda ke aure da ke da aure gabaki ɗayansu, dole rayuwar gabaki ɗaya ta haƙuri ce. Duniya Allah ya sawo mu ne a cikinta, kamar yadda wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nuni. Dalilin kawo mu cikin duniya don bauta wa Allah maɗaukin sarki. Sa'annan ya saba da mu ci ga munan wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu musulmai, wasu kafirai, don kaɗai ya gani me za mu aikata. Sai ja mana kunne yake cewa mu ji tsoron duniya, mu kiyaye ta, mu taka ta a hankali a hankali, sannu sannu. Idan muka taka duniya a hankali sannu sannu, wallahi al'azim za mu tsira cikin rayuwarmu. Amma duk wanda bi duniya takin da bai kamata ba, wata rana sai ya yi kuka a cikinta.
Idan ya yi kuka a cikinta, ƙiyama ya koma wurin Allah, wuta ce kaɗai. Ya Allah shi kare mu. So ya kasance rayuwarmu, abin da ya kamata ga rayuwarmu kullum, mu kasance muna tura Allah cikin al'amuranmu. Ya kasance muna tura Allah maɗaukin sarki cikin dukkan al'amuranmu. Ya Allah ka shigar da mu. Bisa ga wannan, akwai littattafai da malamai sun ka yi saboda jan hankalin 'yan uwa musulmi mata. Domin abin da ya samu ka zaɓi wannan karatun, mun ga 'yan uwa mata suke tarbiyya, 'yan uwa mata kuma su ya cancanta su yi tarbiyyar, babu ko shakka. So bisa ga wannan, har idan sun kasance su ya kamata su yi tarbiyya, ya kamata a same su da hali na kirki. Akwai littafin da ake ce ma Kitabul Mar'ati Durusul Mar'atul Muslima. Littafi ne na wani malami, Allah shi ƙara masa imani da riƙon sunnar Annabi Muhammad, ya rubuta don nasihohi ga 'yan uwa mata. Wannan ya kamata da mata waɗanda ke karatun addinin Musulunci, waɗanda sun fahimci Larabci, sun san karatun na addinin Musulunci, ya kasance sun sami wannan littafin su karanta. Domin babu ko shakka, wallahi azim, wannan littafin ba mace kaɗai ba, hatta da namiji, nasihohin da ake ciki ya kamata har maza su ɗauke su. So ya kasance kina jin Larabci, sai ku samu irin wa'innan littafin karanta don ku fa'idantu. Fa'idoji ne masu yawa ciki. Malamin ɗan wannan zamani ne, ya san abin da ke cikin al'amuran, shi sa ya wannan littafi don nasiha ga mata. A shafi na 325. Kada ka ji shafi 300 ke tamanin wato yawa ke gare shi. Karatu idan za ka yi, sai ka daure, sai ka haƙuri. Komi yawan littafi, ƙoƙari za ka yi ka bi dare ka karance shi gabaki ɗaya don ka samu fa'ida. In dai ka dage a koda shi kana karatu, babu ko shakka za ka samu fa'ida mai yawa a cikin littattafan addinin Musulunci. Domin an karanta ne don, wato an rubuta ne don a karanta a amfani da su. Za ka ga littafi ɗaya mai shafi 3000 ko fiye da haka nan. Shi yasa an ka yi su mujalladai. Ga wannan littafin gashi nan kinkime babba da shi kusan nawa, amma malamai sun karanta. Su mu da ke ɗalibai mu mayar da hankali littafai mu ta karatun su don mu fa'idantu. Ya Allah ka shigar da mu. Almar'atu wa shakwa wa kufran al'ashir zai magana akan mace, wato matsalolinta, haka ma da kafircewa miji. Miji babu ko shakka ni'ima ce mai girma, 'yan uwa musulmi. Yau musamman a zamanin da muke ciki, duk wadda Allah ya azurta da miji, ki riƙe abinki dindin, kada ki daka sake shi, kada ki yadda ki samu wata mas'ala da za su sa ki rabu tare da mijin naki, babu ko shakka. Domin yanzu auren wahala ke gare shi. 'Yan mata nawa an nan zaune a gidaje, amma sun kasa samun wanda za su aure su. Ko da ga mazajen, ba abin aiki, ba aikin yi, babu abin hannu, balle a ce auren. Sa'annan su ma iyayen sun zo sun sa tsada wurin al'amuran auren. Duk ba Annabi Muhammad ya koyar da mu wannan ba. Shi yasa yake cewa ya ban muna abubuwa guda biyu waɗanda in mun riƙo da su, to ba za mu halaka ba, ba za mu ɓace ba, ba za mu samu matsala a cikin rayuwarmu ba har abada, in ji manzon Allah. Littafin Allah da kuma sunnarsa. Sunnar Annabi Muhammad ba ta umarce mu da yin wa'annan tsarin na wurin aure ba. Sadaki ya tsananta, laluran aure ya tsananta, duk wannan bai cikin kantasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kai kuma da Allah maɗaukin sarki yassa kana riƙe da wannan mata ƙarƙashinka, kada ka ci amanarta, kada ka cuce ta. Domin matsala aure takan kai wurin mutanen nan guda biyu gabaki ɗaya, in ma gefen miji ko kuma gefen mata. Dukkaninku gabaki ɗaya wata rana za a tambaye ku gaban Allah. Ku abokanai ne, abokanan tarayya ne da juna. Ƙiyama Allah zai tambaye ku. Wallahi al'azim, mace daidai da harara wannan ta harare mijinta, daidai da maganar banza, daidai da kallon da bai kamata ba, duk wannan giba ce. Ƙiyama baki roƙe shi ya gafarta miki ba, wallahi za a tambaye ki. Ga yamin, idan an tambaye ki ranar kiyama, me zaki ce ma Allah? Kuma kin san fa mijinki ba zai gafarta miki ba yawmul qiyamati. Wallahi duk wanda ya je kiyama bai gafarta ma wani saboda mashi laifi. Yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Mahaifi ma bai amfana da ɗansa, ballantana ke da ke mata da ke da mijinki. So tun yanzu ya kamata ku riƙe shi gafara. Sa'annan 'yan mata, a yi ƙoƙari wurin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku mazajen kirki. Ga lokacin goman ƙarshe ne sun shigo, a dage da karatun Alƙur'ani, sadaka, a dage da tasbihi da su hauƙala da sauransu, a dage a dinga ta yi. Ki samu Allah Maɗaukakin Sarki ya baki wanda zaki aure, sa'annan ki riƙe shi dindin. Ya Allah ka taimake mu, waɗanda ba su da aure Allah ka sa su yi, ya ba su mazajen kirki.
Wannan malami yake cewa: ayyatuhal mar'a, innal hayata tahtaju ila sabrin. Ya ke wannan mata, ya ke ruwa musulma mace, ki san da cewa lalle rayuwa ta aure, ba rayuwar aure kaɗai ba, rayuwar duniya ga baki ɗaya tana buƙatar haƙuri. Haƙuri kaɗai ke sa mutum ya zauna a cikin duniya lafiya. Rashin haƙuri kuma ba abin da ke jawo maka illa wahala da kuma hasara. Hatta da bautar Allah dole sai ka haƙuri. Mutum nawa ne a yau Allah maɗaukin sarki ya halicce shi don bauta mashi, amma ba bauta ake yi ba? Mun ɗauki duniya kamar wurin zama ne. Nazunnu annaha tadum, muna tamanin cewa za ta dawama. Walakin al'amru laysa kama nazunnu, al'amari ba kamar yadda muke zato yake ba. Wallahi al'azim, wala shakka anna ad-dunya la budda an tafid. Wata ranar duniya za ta ƙare, babu ko shakka. Kai da ke cikinta ba lalle ba ne ta tashi kana cikinta. Ka iya kuma wurin Allah maɗaukin sarki lokacin da kake tafiya, a lokacin da kake kwance, a lokacin da kake magana, a lokacin da kake aikin alkhairi ko na sharri. So bai kamata idan dai ka san wannan halin, tun da ba ka lokacin da an ka rubuta maka za ta zo wurinka, kamar yadda al'amarinka wurin Allah. So ki san rayuwa aure tana buƙatar hankuri, kuma Allah maɗaukin sarki yana ba masu hankuri ladar su ba tare da hisabi ba. Inna Allah inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle masu haƙuri, in ji Allah, ana ba su ladar su ne ba a ma lissafi. Ya Allah, ka samu cikin su. Shi yasa za ka samu akwai littafin da ake ce ma Uddatus Sabirin wa Dhakhiratus Sharikin, littafi ne na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala, wanda ke bayani akan hankuri. So mu dage mu samu hankuri a cikin rayuwarmu. Yake cewa la'anna fi hal muta'ab fala tadri wara al-awatif, domin duniya tana tare da al'amuran gajiya. So babu da za a yi ta gudana kamar da muke buƙata, domin ba mu ke da ita ba. Allah da ke da ita shi kaɗai zai sanya ta ga yadda yake so ta yi, kuma sai ta yi, ba kai da ke cikinta ba. Bal tarfiqi wa tarifi wa tasbiri, abin da ya kamata ki sassauta ma kanki, sa'an nan ki samu haƙuri cikin rakiya, ke uwa musulma. Sa'annan ki mayar da al'amuran ki zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya kaddarta gare ki zaki same shi. Duk wanda bai kaddarta ba, wallahi al'azim, ko da duniya gabaki ɗaya sun taru ba za su baki shi ba. Shine hadisin Annabi Muhammad wanda ke cikin Mu'jamul Kabir, littafi na Imam Tabarani. Haka ma yake cikin Aljami' al-Kabir, littafi na Imam Tirmidhi rahimahullah, inda Annabi yake ma Abdullahi bin Abbas wasiya, yake ce mishi: wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Duk al'umma ya kasan da cewa da za su taru su amfani da kai da wani abu, ba za su yi amfani da kai da kuma sai da abin da Allah rubuta gare ka, in ji manzon Allah. Kuma da za su taru su cutar da kai da wani abu, ba su iyawa. A taru a ce sai an wulaƙanta wani, a taru a ce sai an kashe wani, a taru a ce sai an talauta wani, ba wanda isa sai Allah. Talauta ka wannan yana zuwa ne wurin Allah, baka arziki yana zuwa wurin Allah ne. Ki haƙuri ya ke ba musulma. Waliza, bisa ga wannan kuma, la tukthiri min shakawa zawj aw ghairihi. Kada ki da ki dinga aibanta mijinki. Kada ki yadda wannan mijin da Allah ya baki ki dinga wulaƙanta shi. Babu ko shakka duk kima da cika miji ya yi mata a duniya. Babu ko shakka miji ya yi mata abubuwan alkhairi masu yawa a cikin duniya. Misali, kina a gidan mahaifinki, shi ke kula da cinki, shi ke kula da shanki, shi ke kula da rashin lafiyarki magani, shi ke kula da suturarki. Amma sai Allah kawo wannan mutumin na alkhairi ya zo ɗauke ki daga gidan iyayenki, kina gidan shi. Yanzu cinki ya dawo ƙarƙashinsa, shanki ya dawo ƙarƙashinsa, suturarki ta dawo ƙarƙashinsa. Idan ba ki lafiya, maganin duk shi ne. So wannan ai ina tamanin ya kamata ki girma da shi ai ko? Amma haka ake a yau? Da Allah ka shigar da mu. Kama huwa halu akthar nisa, kamar yadda yake wannan halin da yan mata ne a yau. Miji zai zauna dinga ta mata hidima dare da rana, baki san yadda yake fita bai je ya samu abinci. Saɓanin matan sabon Annabi Muhammad, abinda suke yi idan miji zai fita wurin aiki, suke roƙe shi: don Allah kada ka samu na dukiya haram, ka kawo mana dukiya halas. Amma mace nawa ke a wannan a yau? Kuma idan aka kawo musu za su ce sun gode. Akwai hadisi na Abdullahi bin Amrin, Allah shi kara masa yadda, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad, yake cewa manzon Allah ya ce: inna Allah la yanzuru ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Allah bai duba, ba zai kalli matar da ba taɓa cewa mijinta na gode ba.
Ki diba wannan fa abin da manzon Allah yake faɗi, hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Matar da ba taɓa ce mijinta ba na gode, wannan Allah bai kallonta a ranar kiyama. Subhanallah. Sai me kamata wa musulmi, kin taɓa mijinki wannan godiyar? Akan samu wannan da kaɗai lokacin da an kai aure, daren farko, dare na biyu, na uku, sati ɗaya, duk ya ba ta za ta ce wani na gode, Allah ya sa albarka. Amma fa wata ɗaya da an haifa shi kenan, da ta gan shi ba da leda ba za a cikukume fuska haka. So wannan ba daidai ba ne. Kaɗan inda Allah ya ba ku, ki haƙuri da shi mana. Ai inda shi ke basuwa da ya baku abin da ya fi wannan ko, amma Allah ke basuwa. Kin ga kina kamar kina wato bakin ciki da Allah ne kenan. So ɗan uwa musulmi mata, bai kamata wannan ba. Ki dinga ƙoƙari ko da yaushe wurin gode mijinki, ko kaɗai baki, wani mun gode, wani Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara buɗe kasuwanci da sauransu. Fa innaha la tukadu taskutu bal tashku min zawjiha bi anna fihi wa fihi min al ma'ayib. Ba ta gushewa, kullum tana cikin aibanta mijinta. Ta je gida an ce wance ya zama auren ku, kai zama aure kan babu dai daɗi, Allah ya sauwaka. Ki dinga ƙoƙarin faɗin alkhairi ga mijinki, ko wani irin hali kuke, wallahi alkhairi, ai zama mu lafiya kalau, Allah dai ƙara sa albarka, ai wannan da ƙoƙari ƙwarai, ai ina samun alkhairi gidan shi, ko da baki samu in sai ga Allah ya ƙara ka miki. Wannan ya ishe mu ga kissat Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam, inda bayan ya kai Annabi Isma'il a Makka, bayan bashi a can ya tafi wurin ɗayan mahaifiyar tashi. Bayan ya zo wurin shi bai nan, ya cin mata ta a gida, sai yake tambayar ta akan halin gidansu. Yake cewa ya ke wance, bayan ya mata sallama kuka su ƙofa, ya halin gidanku yake? Take ce mashi kai, muna dai cikin rayuwa ta irin rayuwa da ba daɗi a cikinta. Bayan ta ce mashi haka, sai ke ta to idan mijin ke dawo ki ce mashi na ce ya canja ƙyauren ƙofarsa, ya canja wato makullin ƙofarsa kenan. Bayan ya dawo ku take sai ke cewa wani mutum ya zo nema na? Take ce mashi eh, ya zo. Sai yake cewa me ya ce miki ne? Ya ce ka canja wato ƙyauren ƙofarka, ka canja makullin ƙofarka kenan. Sai take ce mata to ai wannan mahaifina ne, kuma abin da yake nufi da wannan magana ya ce in sake ki. Ku lura da irin wannan, saboda mai tana aibanta mijinta, dukkanin abin da ya bata bata gode mashi. Kaɗan inda Allah baki, ashkurillah subhanahu wa ta'ala wa sayyidu anki wallahi alazim. Idan ki gode wa Allah zai ƙaro miki, ya ƙaro mijinki, ya ƙara sa gidanku albarka. So ƴan uwa musulmi, a samu wannan, kada ki yadda ki dinga wulaƙanta mijinki da aibanta shi, kada a samu wannan. Bisa ga wannan ya kamata mu kula wata matsala kafin wurin wannan auren a samu wato wani abu shine mai wurin auren. Kafin a yi, Annabi Muhammad ya umarce mu ra aure wa ya kamata aura, qualities da ake buƙata ga namiji da qualities da ake buƙata ga mace wurin aure. Hadisi ya zo daga Annabi Muhammad yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, wata ruwaya fa ankihuhu. Idan namiji zo muku wanda ku da halin shi mutumin kirki ne, sa'an nan yana riko da addini, yana riko da sunnar Manzon Allah, so ku bashi aure, in ji manzon Allah. Sai sahabbai sun kace wa in kana faqiran, ko da talaka ne? Yace ku dai idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Sun kace ya Rasulullahi, ko da talaka ne? Ya sake maimaita musu wannan maganar, ko da talaka ne, ai Allah ke azurtawa ko? Ko da talaka ne, Allah zai bashi arziki. So nawa an kai kuma ya faru. Yace idan ba ku yi wannan ba, takun fitnatun fil ardi, za a samu wata irin fitina a cikin ƙasa, wa fasadun kabirin, haka ma da ɓanna mai girma, in ji manzon Allah. Wannan wace ɗaya ake samu yanzu, an canja wannan hadisin na Annabi Muhammad. Ya Allah ka shigar da mu. Ita kuma gefen mace ke cewa tunkahul mar'atul arba'i, ana auren mace, mutane suna auren mata a yanzu saboda abubuwa guda uku, guda huɗu: limaliha, saboda dukiyarta, wala hasabiha, ko dan dangantakarta, wala jamaliha, ko kuma dan kyauta, wala diniha, ko dan addininta. Sai ki ta fazfar bi zata dini, ka damƙi ma abuciya addini, ta riba ce da ka hannunka zai turba. Kaga duk wa'annan colleges Annabi Muhammad ya ambace su ne wurin aure, amma an canja wannan a yau. Ya Allah ka shigar da mu. So abin da ya kamata mu sani, in uwa musulmi, mu sanya mai iyaye maza da mata wurin aure, har idan ya kasance ko da an samu mutum mai addini ne, mai halin kirki ne, idan ya zo neman auren aiku, gashi ko da wa'azi yake yi, ko me yake yi, ko shi ne mufti gabaki ɗaya na duniya, mai ba da fita, babban malami, in ya zo neman ta, mun ga ya cika wa'innan sharuɗan ko?
Su malamai sun kace idan ita ba ta son shi, haramun ne a aura mata shi, in ji malaman sunna. Ba auren dole in wa musulmi, wannan haramun ne. Komi girman shi na malamtaka da sauransu, in ta ce ba ta so, kada a bashi. Wannan auren da ake na dole ya jawo rigingimu masu yawa, inda ake samun kashin kai, haka ma da wato bala'uka masu a gidan aure. Idan ta ce ba ta son shi, kai kada ku ba ta shi, bai kamata ba. Ya Allah ka samu gyara ya shiga da mu. So a samu wannan. Sai mala yake cewa hafizahullahu ta'ala, fahiya tashku min zawjiha ma'a zamilatiha wa ma'a aliha wa ma'a ummiha wa abiha wa ikhwatiha wa jalisatiha, bal innaha la tukadu tadhkur zawjaha bi khairin illa ma rahima Allah ta'ala. Mala yake cewa zaka ga mace ta zauna tare da ita da abokiyarta, ta dinga ta faɗin aibin mijinta. Kin ga wani kaza da kaza, ai wallahi bai ba mu abinci, bai so mana kaza, bai mana kaza. Ta zauna ai ta yi haka ma ta dinga yi tare da iyalinta. Akan samu irin wannan kuskuren in zaka ga yarinya ta zo gida, an mata aure, ta zo gida wurin iyayenta. Wance ya halin ku yake a gidanku? Ai gidanmu dai Allah ya sauwaka, ke dai umma bari kaza da sauransu. A zauna fa da mahaifiyar za a zauna a dinga ci ma miji mutunci. La ilaha illallah. Wannan bai faruwa ne a yau, yan uwa musulmi, abin ba daɗi wallahi alazim. Wai a ce ke uwa fa, ke da kin saki ɗiyarki kin je tana can gidan mijinta, a zo tare da wannan mutumin da rufa muku asiri a dinga ci mashi mutunci, wannan daidai ne? Shin wai kafin wannan ma da ta zo ta faro gidansu, gidan mijinta ta zo nan, ta tambayi izinin mijinta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ayyuma mar'atin kharajat min bayti zawjiha, duk matar da ta fito daga gidan mijinta ba tare da izinin shi ba, mala'ikun Allah za su dinga tsine mata da albarka har sai ta dawo ta roƙi mijinta gafarta mata. La hawla wala quwwata illa billah. Mata a yau kaka ake, za ta fita ba ruwanta, ba ta bincika kowa. Kin yadda ki zauna cikin la'anta Allah da ka samu rahama Allah? To ta ma zo ba tambayi take, wance lafiya, me kawo ki gida ne? Babu wannan gabaki ɗaya. Za ta zo wallahi kaza yake muna, menene da sauransu, a zauna tare da ita. Ai da ma azzalumi ne, menene da sauransu, sai a dinga faɗi. Wannan daidai ne ko? Ke da kinka bashe shi, idan da ba aminci ki, me yasa ka bashi aure ne? Ya Allah ka shigar da mu. Haka ma a zauna ma abiha tare da mahaifinta ai ta yi, wa ikhwatiha, haka ma da uwarta. Wannan bala'in za ta kai ma hatta da uwarta, wa jalisataha, da abokiyarta. Bal innaha la tukadu tadhkuru zawjaha, kai ba za ta gushe ba tana ambaton mijinta bi khairin, da alkhairi, sai fa da Allah ya marhama cikin su. Wanda zaka ga da an zauna, ke ni kan walla bari Allah ya azta ni mijin kirki cikin rayuwata. Oh, a dinga ta faɗi dan aljanna ne kaza, ba wannan gabaki da an zauna za a dinga ta tsegume shi. So wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, wannan ya miki rahama mai girma cikin rayuwarki. So mata a kiyaye wannan, Allah ka shigar da mu. Mahama asana ilaiha, duk ko da yake kyauta mata za ta faɗin shi da alkhairi. In kuma bai za ta faɗin shi da mugun aiki ko da yana kyauta mata in saboda min ba su ya cikin su. Shi yasa kada a yadda a yi auren dole. Ba ta son ka, kai haƙuri mana kai ma. Har idan ta kuke ba ta son ka, ƙyale ta kaje ka samu wata. Amma za ka ga sun matse wasu, sai ya kai da ma ya je kai taurin boka ya aje mata sirri. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Ya Allah ka shiga da mu. Haka ma an samu wani hadisi daga Jabir dan Abdullah, yana daga cikin sabon manzon Allah, Allah shi kara masa da yake cewa shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam as-salata yawm al-eid, na halarci sallar ranar Eid tare da manzon Allah. Fa ba da bis salati qabla al-khutbah, sai manzon Allah ya fara yin sallah kafin ya khutba. Kaga sallah ake fara yi kafin a khutba yawm al-eid, bi ghairi adhanin wala iqama, ba kiran sallah sa'an nan ba iqama. Yawm al-eid ba a kiran sallah ba iqama. Thumma qama, sa'an ne miƙe, mutawakki'an ala Bilal, ya shingida ya gincira ga Bilal. Fa amara bi taqwallahi, ya umarci mutane su tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah. Wa hatha ala ta'atihi, ya kwaɗa da mutane akan da'a ga Allah. Wa wa'adha nasa, yayi wa mutane wa'azi. Wa zakkarahum, ya tunatar da su Allah. Thumma mada, sa'an ne ya wuce, hatta atan nisa'a, sai da ya zo wurin mata. Fa wa'adhahunna, yayi ma mata wa'azi. Wa zakkarahunna, ya tunatar da su Allah. Fa qala, sai ce tasaddaqana, mata ku dinga sadaka. Fa inna akthara kunna khatabu hadabu jahannama, domin mafi yawan ku garwashin wutar jahannama ne. Fa qamat imra'atun min sadatin nisa, sai wata mata ta miƙe a tsakiyar mata, shafa'u khaddaini, wadda yake kundukukinta jajjaye ne. Fa qala, sai ta ce, wato kuma tunta jajjaye ne kenan, ta ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, lima ya rasulullah, dan me muke cikin wato garwashin jahannama?
Qala, sai ce la'anna kunna tukthina shakata, kuna yawan tsegumi na mazajenku, da an zauna ba ku faɗin shi da alkhairi, kullum an ka zauna. Wa takfurna al'ashir, kuma kuna kafoce ma miji. Qala, sai ce faj'alna tasaddaqana, sai ko sun ka fara ba da sadaka, min hallihinna, daga kawarsu, kayansu na kawa, yulqina fi thawbi Bilalin, suna jefa su, suna bashe su a cikin tufafin Bilal, min aqradatihinna wa khawatimihinna, daga awarwarinsu, haka ma da zabbansu na zinari. Hadisin kuma su da shi. Kun ga hawa azin ya kama su. Babu ko shakka wannan mata alhamdulillah suna sadaka kwarin gaske. So a dage a ta yi dan sun fi maza sadaka, alhamdulillah, wallahi alazim bil haqq. Ya Allah ka ƙara taimakawa. Sai fa annabi ya ce kuna cikin in wata da yawa. Sai me ja wannan ne? Abubuwa masu yawa ne. Bisa ga wannan, fattaqillah rahimakallah, Allah ya ji kanke masa rama, ya gyara rayuwarki, ki tsoron Allah. Wala tukthiri min shakwa zawjiki, kada ki yawaita tsegun mijinki. Bal wala taqumi bi shakwahu ila ahadin ma damatul umur wal hayatu ma'ahu mustamira. Kada ki daka kai tsegumin shi da maganar shi wurin wani mutum, matuƙa al'amura na rayuwa suna nan ana ci gaba ko da shi kuna cikin rayuwa mai zama, domin idan da shi bai hankuri. Balusbiri wahtasibi ajraki ala Allah ta'ala, ki haƙuri sa'an nan ki samu lada wurin Allah madaukakin sarki. La tukthiri shakwa ahadin min ahliki, kada ki kai tsegumin mijinki wurin wanda daga cikin iyalanki, aw ghairin ko sun su, bal aqalli min dhalika sabran wa ihtisaban, ki ga ta wannan ta hanyar samun hankuri da kuma neman lada. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan ita ce nasiha ga 'yan mata akan abin da shafi gidan aure, wanda insha Allah ta'ala idan Allah ya kama da gobe za mu ci gaba ga inda Allah zai kai mu irin wa'annan karatukan. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.